أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna ranar 7, ranar Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset ɗinmu na 51 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Alama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Albani ya gina a Zaria don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. In ba manta ba, jiya mun sauka a karatu ko mun karanta ɓangare na ƙarshe daga cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahfi. A muna sharhi da bayani na gaba ta ƙarshe kuma a surar, shine bayani kan tauhidi da aƙida. Abinda muka kakare bayani kan shi kenan jiya, a inda ku ji ajiye cewa Allah Maɗaukakin sarki, ko abinda makanta jiya tun farko, Allah ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Lalle wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, aljannar firdausi ta kasance masauki a gare su. Shi ita ce abar tarba da za a yi wa masu imani da aiki na gari. In za ku yi tuna, jiya mun ce aljannar firdausi wato ita ce mafi alkhairin aljanna, tana ƙarƙashin al'arshin Allah. Ba wata, kun san aljanna ba kala ɗaya ba ce, aljanna kala kala ce, mataki mataki ne. To ita ce first class, ita ce VIP, wadda hada ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku musulmi, idan za ku roƙi Allah aljanna, ku ringa roƙon shi aljanna firdausi. Yawwa, sai ki tambaye kanki, kin taɓa dagewa ki roƙi Allah ya baki aljanna firdausi? Kakkire na kanki ce tuni awa. Annabi ya ce ki roƙi firdausi. In kin ta kin ga Allah, Allah baki aljanna firdausi, domin ita ce mafi alkhairin aljanna da ake da ita. Da haka ya Allah, muna roƙon, ina roƙa wa kaina dukkan wanda suke wajen nan, ya Allah ka azurta mu da aljanna firdausi ba dan halin mu ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. To kun ga muƙabala, su kuma kafirai mai Allah ya ce da su? Afasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Sai ce mene? Inna atadna jahannama lil kafirina. An tattalawa kafirai wutar jahannama ita ce abattar ba, ita ce masaukin su. Su kuma musulmai fa aka ce mene? An tattala masa aljanna firdausi ce mazauni a gare su. Duban da abubuwan suke faruwa. Shi sha shari'a musulun take tafiya da faɗin aikin alkhairi da makomarsa, da faɗin aikin alkhairi sharri da makomarsa. Allah samu dace. Allah ce khalidina fiha, za su dawama a gidan aljanna, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman wani canji idan mutum ya zauna gidan aljanna. Me yasa ba su nemi canji ba?
Shine mu a nan duniya, duk sanda mutum ya samu waje yana neman wanda ya fi shi ne. Tsakanin da Allah, mutum da ke sakakin wani ƙauye can, ba zan kira sunan ƙauye ba, ka a sa a kira sunan ƙauyen su, wata ta ce kaji da ƙauyen ma za a buga misali ko? To tana wani ƙauye can, kina can wani ƙauye a wani gida, kun ɗan samu, kun ɗan yimɓu, kun ɗan tada gida, kullum kallo kike yaushe za a samu a mene, a gidan bulo ko? In aka gina bulo kuma so ki a ce an koma da kwano irin bugun Abuja, da an ce kuma kin dawo kin matso kin zo kamar Zaria, sai ga an ci gaba. Amma in kika ji an ce za ku koma Kaduna kuma, sai ga wani ci gaba ya zo. To daga Kaduna sai a ce ina kuma? Sai Abuja, ko ba haka ba? Nan sai ki kuma na an haye Abuja ma, sai ina kuma? Sai Maitama ko? Yawwa. To haka za ga rai yana da san mene inda ya fi nashi. Saboda a nan duniya din da kai ka samu da nadara naka. Daga Abuja kuma aka ce za ki koma Riyadh can Saudiya, sai ga hamma murna ake, ana ga yawa, wallahi to ku mana addu'a, ku yafe mana, mana aikin gafara, za mu tafi Saudiya. Amma aljanna tattalin da Allah yi, ido ba ma zai tunanin wani canji ba. Saboda Annabi ya ce ita aljanna fiha ma la ainu ra'at. A cikin aljanna akwai abin ido bai taba gani ba, idan nan wannan ido bai taba ganin shi ba. Kun fahimta? Kun san aljanna akwai abubuwa shigen irin na duniya ɗin nan. Akwai naman tsuntsaye, kun fahimta? Akwai inabi, akwai inabi da ke sani wannan dai. Akwai wasu abubuwa ga su nan a irin na duniya. To amma wasu malaman suka ce sunan ne suka haɗa da kamannin, amma suna da bambanci sosai. Ba taste ɗin ba ɗaya ba ne, kuma ko a duniya haka yake. Yawwa. To aljanna Annabi ya ce akwai abin da ido bai gani ba, kunne bai taɓa jin labari ba, sannan tunani bai taɓa tunano shi ba. Abin da ke cikin aljanna kenan. Sannan Allah ya sa aljanna suna Darus Salami, gida ne na aminci. Idan mutum ya shiga ba fargaba. Amma duk daɗin da kike ji da waje, idan an je an kawo hari, ke za ki ce a sai da gidan mako canza waje, ko ba haka ba? To aljanna ba fargaba, sannan gida ne dawwama, sannan gida ne na kwanci hankali, ga 'ya'ya, ga komai da zuri'a an kawo maka da waye, duka komai alkhairi. Abincin kina so sai dai zo da kansa, gashi nan babu a ce wai kayanki sun kare ko hijabin ki yayi datti, duk ba waɗannan abubuwa. Ba wata kishiya kuma ta baki haushi, domin duk za a cire wannan abu ne a zuciya, Allah duk zai ciccire shi. Ina fatan fahimta. Ba wani mugu, ba wani mahasadi da zai ga ki da ni'ima ya dinga ƙoƙarin cewa sai ya ga an barar da ni'ima ɗin nan. Tabbe jan wance ta samu kaza, wallahi sai mun ga bayanta, muna nan kaza da kaza. Duk wannan abun babu. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ce duk wani kulli da ke zuciya Allah zai cire shi, sai a bar mu ga munan free. To ke dai baiwa Allah aljanna dai, ba yadda za a mutum shige ta ya fa tunanin wani waje. Shi sa Allah ce la yabghuna anha hiwala, ba sa neman musanyanta ita aljannan suka shiga ciki. Allah ka sa mu ciki. Ina fatan fahimta. Khalifi la yabghuna anha hiwala, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, ka ce da su, wato da a ce tekuna, teku teku wannan da ake da su gaba ɗaya, nau'in teku da ake da ita, Red Sea, Blue Sea, Black Sea, wane ne Sea ɗin nan duka a haɗa su a mai da su tawada, a ce a ɗauko bishiyoyin duniya kaf a feƙe zama alƙalami, a samu expert na rubutu zauna suna rubuce maganganun Allah, ko suna rubuce maka siffa ta aljanna ko kuma ni'imomin Allah da ya mana. To da sai tekun ta ƙare, sai bishiyoyin sun ƙare, amma ba a gama rubuta kalmomin Allah ba, ba a gama rubuta kuma ni'imomin Allah ba, ko siffofin Allah, ko kuma siffar aljanna ba. Shi yasa aka shar'anta mana idan yamma ta yi ko in gari ya waye, ki wannan addu'a: a'udhu bi kalimatillahi tammat. Kina neman tsari Allah da kalmomin Allah cikakku. Kowace kalma ba na ƙasa kalmomin Allah, amma cewa ke tammat ba ana nufin akwai wata ƙasashiya ba ne. A muna neman tsari da Allah da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaiɗanin wa hamma, daga dukkan wani shaiɗan, shaiɗanin mutum, shaiɗanin aljani.
Wa hamma, da dukkan abin da ke da dafi, irin dangi su kunama, dangi su maciji. Wa min kulli ainin lamma, da dukkan wani ido mai zargi, wato mai kambin baka, mai maita, duk kina neman tsari da wannan. Amma da muke neman tsarin? Da kalmomin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa annabi ce in kika faɗa wannan abun, shakur muki ba abin zai faru insha Allah ta'ala. Ba wani abu zai cutar da ke cikin dangin wa'annan abubuwa din. Shi yasa aka ce mun ga 'ya'yanmu idan safiya ta yi, idan yamma ta yi, a karanta musu kuma ne u'izuka bi kalimatin lahi tammat. Ku ringa ku kiyaye fa, u'izuka ko u'izuki ko u'izukum bi kalimatin lahi tammat, ba tammati ba. Don wasu na kuskure ce a'udhu bi kalimatin lahi, ba kuma kalimatin lahi ba ne. A'udhu bi kalima, sai kin dan ja bi kalimatin lahi. Kun fahimta? Bi kalimatin lahi kuma atammat, sai kin ja atammat, akwai tawon ƙarshe. An fahimta? Min kulli shaitanin wa hamma, ba wa hamma ba ne, wa hamma, sai kin ja shi ma. Wa min kulli ainin lamma. To wannan tana maganin dukkan wani abu da aka lissafa: kambin baka, maita, shedanin aljani, shedanin mutumi, wane ne, duka wannan Allah zai maka maganin su. Kunama ce, maciji ne, wayannan dangin su ne, su wannan masu cizon mutane nan, su cinnaka, fiki-fiki, duka. Saboda kalmomin Allah sun fi ƙarfin wannan abun. Kai masu ruƙiya ma idan abu ya tira wajen addu'a ya zama akwai wani kangararren shaiɗanin da ya gagara ko menene, wajen karanta addu'a da ake a ruwa, akwai wata nau'i da Allah yake, annabi ya koyar da addu'a din, a haɗa da wannan sunan, Allah zai maganin matsalar. A'udhu bi kalimatin lahi tammati, sai ce allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri kulli dariqin yadruqu bilailin illa bi khairin ya Rahman. Ina fatan fahimci wannan abu. In aka karanta wannan addu'a a ruwa ana sha ana wanka, Allah na maganin dukkan wata matsala insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimta. So kalmomin Allah Maɗaukakin sarki, they are very powerful, amma mu ne muke da sakaci akan al'amura ɗin. Ina fatan fahimta. Ko yaro ke zabura yake fara kira kanta mashi u'iduka bi kalimati llahi tammat min kulli shaytan, kina tofa masa, Allah zai maki magani. Ballantana ki hada da falaki da nasi magani yan tsirku. Kun gane ko? To Allah ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Allah ce qul innama ana basharun, kace da su ni ɗin nan ba kowa ba ne face mutum. Innama ana basharun, wannan sun ce adatu hasrin ne. Innama ana basharun hasr mausufin ala sifatin, hasr mausufin ala sifatin a wajen masu balaga kenan. Wato wanda ake siffantawa ne shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aka ce to ga siffar shi wanda bai yi wannan abun ba. Ma'ana da Allah ya ce annabi ka gaya masa cewa ni ɗin nan ba kowa ba ne face mutum, ishara akan mene? Ni ba mala'ika ba ne. Kun ba abin? Sannan shi ba Allah ba ne. Sannan ba wai Allah bai da mataimaki, bai da abin nan, ba wanda ya taimaka Allah wajen gina duniya da halittar bayi da gudanarwa, ba wanda ya taimaka Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa da Allah ya so ya kunyata kafirai, ya datsa duk wata hanya da za ta ba da dama a shirka, sai saukar da ya cewa mene? Subhanallah. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fil ardi wala fis sama. Subhanallah, cikin suratul Sabai. Qul ud'u alladhina za'amtum min la yamlikuna mithqala dharratin fil ardi wala fis sama. Ai dai ta shige mun alar mako ba ta halarto mai bai fama da mura. Ina fata ai cewa take ku ce ka ce waɗanda ake bautawa Allah a tambaye su, shin sun yi tarayya da Allah wajen halittar sama da ƙasa ne? Babu. Sun sa hannun jari wajen abun? Babu. To Ta ina ne za a bauta masu? Idan da sun tarayya da su aka yi, sai ka ji kana da iko. Misali, gidan gadon ku, sai ka shigo da abokinka a maka ce tuni ma gidanmu ne, kana da iko. Akwai wanda ya Allah haka ne? Ban da ke tare da Allah a duniya gaba ɗaya. To ko kuma sanda ake gina gidan a ce ka ba da jari an haɗa, ko ka zo ka sa hannu, sai ka ci kana da alfarma. To a can da Allah ke gina duniya ba wanda ya mai wannan abun. Don haka sai abin rage alfarma a ce kana da wata fuska ka zo ka ce dan Allah a yi mun kaza a waje kaza. To Allah kuma ba a mai haka sai in ya ga dama cewa na kai. Da haka aka datsa hanyoyin shirka gaba ɗaya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku sani muna faɗa ka canza mana magana, shine cewa duk halitta Allah ba a sami mai kima da daraja a wajen Allah ba da wajen mu musulmai irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kun fahimci wannan abu? Babu shakka sanin haƙiƙanin matsayin manzon Allah wajen Allah ma sai shi Allah maɗaukakin sarki. Sanin haƙiƙaninsa, dan gaskiya irin ƙaunar da Allah yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai dai ka fahimci wasu abubuwa kawai, sauran kuma ka bari an je lahira ka san sauran labari din. Amma duk da haka manzon Allah ba Allah ba ne. Kuna jin wani abu? Manzon Allah baya ɗaukan sifar Allah maɗaukakin sarki. Siffofin Allah da matsayin Allah daban, siffofin manzon Allah matsayin Allah daban. Musulmi su banci wannan lamari. Manzon Allah ɗan aike ne, ɗan saƙo ne, bawa ne na Allah. Shi sa Allah da kansa ya ringa gawa manzon Allah wannan suna, shi ma manzon Allah ke son wannan suna. Alhamdulillahi alladhi anzala, sai ce mene? Ala abdihi, akan bawansa. To annabi na son a ce da shi bawan Allah. Subhanallazi asara bi abdihi, ya ce da shi abdihi, yana son wannan sunan. Wa annahu lamma qama Abdullahi. To wannan shine siffa ta Allah madaukakin manzon Allah shine bawa ne na Allah madaukakin sarki. Kun fahimta? Amma a bayin da Allah ke da su babu irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka kuke ganin mugun tashin hankali idan aka ce za a taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Musulmi ba za su yadda ba, ballantana Allah ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za su taɓa yadda da a taɓa Annabi Muhammad a zauna lafiya ba. Tun a da, tun yana raye, waɗanda suka tsagalgale masa ba su wanye lafiya ba. Ku je ku tambayi Abu Jahal ya ta waye gari da shi. Kun fahimci wani abu? Ku je ku tambayi Umayya ibn Khalaf me ya wayi gari da shi. Ku je ku tambayi Abu Lahabi baffansa ya ta ƙare masa. Ku je ku tambayi Abdu, ga sunan manyan kafarai yadda ta ƙare, yadda suka taɓa manzon Allah me ya ƙare da su. Ku je ku kalli kuma a cikin tarihi duka waɗanda suka ga cin mutuncin manzon Allah yaya ta ƙare da su, har zuwa nan Najeriya a wannan zamanin muke ciki, waɗanda suka taɓa manzon Allah me ke ƙarewa da su. Very recent abin da ya faru kwanan baya a shekarar bara kenan ko, wata yarinya da aka samu tsagera ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faru da ita, ta tafi lahira ne. Gayu ne kawai suka cewa ba za ta taɓa masa manzon Allah ba. Gayu fa, kun gane? Za ka samu yaro da wiwi hajiya, wiwin shi yana busa, yana hura ta tada mutane. In ka taɓa manzon Allah, jefar da ita ya kanka. Saboda manzon Allah, Allah ya sa mai ansuwa a zukatanmu. Taɓa shi ba abu ne mai sauƙi ba. Ina fatan fahimta. Dan ka zagi ɗan wiwi ka zauna lafiya. Ce wannan kai, wannan ba mai hankali ba ne, kai shi ma irinmu ne wallahi, a wuce wajen. Amma ka manzo Allah ce kai annabi fa wallahi ba, sai ga aji buyin kawai sai ɗauko makami. Ba haka ba ne ba? Ina fatan fahimci abin nan. So matsayin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama da ba a taɓa shi. Kai in ma a tarihi an samu dabbobin da an taɓa manzon Allah, wallahi suka ɗauki mataki, ba ma mutane ba. An taɓa samun wani Bayahudi ko Bakirista yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai kare ne ya ga ana wannan abin, ya zo kan wannan mutumin, sai da ya ga ya kashe mai zagin manzon Allah din. An samu wannan zagi maciji ya yi kansa, sai ya kashe shi sannan ya zauna lafiya. Manzon Allah jama'a ya wuce wasa. Ina fatan fahimta. Kuma sai an je lahira ma za ga ikon Allah. A lokacin da dukkan annabawa za su zo, za su ja birki su sami iyaka, a A lokacin manzon Allah shi kadai zai wuce gaba. Wannan ba karamar daraja ba ce. Hadisi na Bukhari. To za mu zo in an tashi kiyama za a zo rigi-rigi ana neman Allah man alfarma, don kun san yadda annabi faɗa cewa za a tashi kiyama kowa zai tashi tsirara ne, ba mace ba namiji ba waye ba waye, duka za a tashi a fili ɗaya. Ga rana an matso da ita, zafi. Jama'a, ku dage ku yi aikin arziki mata, wallahi ku dage ku yi aikin arziki saboda masifar da ke fuskanta na alkiyama. Yawman yaj'alu ridana shi ba yaro ƙarami fa in ya tashi furfura za ta kama shi saboda masifa. Yaro ƙarami yana tashi filin kiyama saboda in ya ga bala'i nan da nan ga furfura ta faiso masa far kawai gaba ɗaya. Rana ce da yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi, a ranar da ko mutum na kauce, in ya ga dan uwansa ma sai ya ƙara gudu gaba ɗaya. In ya ga uwarsa da mommy mommy, ba ranar ba wani mommy mommy, dad duk ba dad, gudun su kake yi. Wa ummihi wa abi wa sahibati, da matarsa, my love, my wane ne, duk ba my love din a ranar. Wa banihi, abin da me suke ce da shi yan yara na in wani kalmomi da ake ga yara duka shi ma a ranar fa iyakar alaƙa kenan ko. To amma Allah da za ta yanke gudu gudu ake. Fa idza nufika fi suri fala ansa bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Rana ba to amma a dai wannan ranar idan aka haɗu shi ne za a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wajen annabawa. Annabi Adam, ya zaka ce kai ne baban mu, je kai mana alfaran? Ce tab, ba zan iya ba, bayan na yi kaza na yi kaza. Ku je wajen Nuhu. In an je Nuhu sai ce tab, ni ma ba zan iya ba. Ku je wajen Ibrahim, ya ce ni ma ba zan iya ba. Ku je wajen Musa, Musa ba zan iya. Ku je wajen Isa, Isa, dukkan su alaihi salam su ce ba su iya ba. Wallahi wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku je wajen annabi Muhammad. In aka je ri aka samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ta kace me fa, don Allah ka roƙa mana Allah cewa ko da hisabi a zuwa ai kowa san matsayinsa. Ki ringa suranta wannan abin yana nan zuwa gaske ne. Ina fatan fahimta. Shine sai annabi sai ce to babu shakka wani matsayin nawa ne. Shi ma sai ta sai je gaban Ubangiji sai sujuda. In yi sujudan nan ya ta kwanzata Allah, yana jinjina Allah, yana yaban Allah. Can sai Allah ya ce annabi Muhammad daga kanka. In ya daga sai ce to tambayi abin da kake so. To shine fa a nan har annaba sai su shiga ƙarshen alfarman manzon Allah. Allah ce tashi, me kake so? Sai ce yana neman a zo a yi jama'a hisabi. Allah ce shikenan, an ji maganarka. Sannan a kafa mawazin wanda zai awo da kaza da kaza, a fara awo, a raba littafai. Daga lokacin kowa zai san matsayinsa. Fa amma man utiya kitabahu wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu. Allah ka ba mu da dama. Wanda aka bashi hannunsa da dama, da sannu za a yi mai hisabi mai sauƙi. Kun san hisabi mai sauƙi shine Allah ya kira ka gefe cewa wance eh, kin sa a duniya kin kaza, ka san ba ƙarya ranar kiyama. Nola ki ce gaskiya ne, cikin kunya. Kin yi kaza, gaskiya ne. Kin yi kaza, na laifi ba ke magana. To a duniya kin ga mutane ba san kina yi ba, ba sa an yi ba. To ya haka ne ya Allah, kina ta makyarkyata. Ta Allah ce to amma na rufa miki asiri a duniya, nan ma na rufa miki asiri, ba ma za a auna awanki ba, ko ma can wajen shi kenan. Shi da hisaban yasira. Domin Aisha ta ce manzan Allah to yanzu aka ce hisabi, ta annabi ya ce ai ke Aisha aka ce za a hisabi ba wanda zai tsira. A ce keke da keke za a yi, to ba wanda zai tsira fa. Dukkan hisaban yasira, wani ga aljanna a hisaban yasira ne, an suturta wasu abubuwa, wasu kuma dan a'auna kawai sai a wuce abin nan. Amma wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fa sawfa yad'u subura, wanda aka bashi hannunsa ta hannun dama, hannun hagu kai, ko aka juya ta baya an so, a lokacin zirga wayyo ya shiga aku, shine fa sawfa yad'u subura, da sani zai ringa kiran wayyo ya shiga aku, yasla sa'ira, zai shiga wutar sa'ira ya ƙone a cikinta. Innahu kana fi ahlihi masrura, innahu dhanna an lan yahur, bala inna rabbahu kana bihi basira. A wata aya kuma Allah yake faɗa wa ma man uta kitabahu bi yaminihi fa sawfa wa man uta kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, wanda aka bashi da hannun dama sai duba sai ga aikin alkhairi sun yi yawa, aikin sharri sun yi kaɗan, sai ya fara neman dangi.
Wa zai zo da Allah ga littafi na ka yayi kyau kamar jarabawar duniya. Jama'a, ga littafi na, gwaggo ina ke, ina ga ina ke, baffa ina, aboki na wani, ku karanta ku gani. Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Dama na san zan haɗa hisabi na, dan haka na dage, na dage, na dage. Da haka kuma kun ga wannan watan ana watan cin kasuwa alkhairi ne wallahi. Ayi da ke a ci wannan kasuwar da ke, kakki bari ta tashi ke baki sai baki komai ba. Ina fatan fahimta. Haka zai ringa nuna mutane ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Kaga matsayin wannan kenan. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Wanda aka bashi ta hagu sai ya fara ɓoyewa. An ce me ka samu? Sai ce lam uta kitabiya, wai ba bashi littafin ba. Ya laitaha kanatin qadiya. Sai yanga cewa wai yau kai cew da wannan ƙarshe da aka samu. Ma agna anni maliya. Dukiyar da ya tara, yana kuka ya ce ya tara dukiya, ya tara, amma ba ta tsina kamai ba. Halaka anni sultaniya. Mukamai da ya tara, mukamai, position, ya gama tara, ba tsina ma komai ba. Halaka anni sultaniya. Sai Allah ce da shi mene? Khuzuhu fagulluhu. To a wannan ranar wallahi kowa sai ya shiga alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To Annabi ne zai je kawai zawo a zo a yi wannan hisabi din, dan aljanna sa aljanna, dan wuta ya san wuta. Wannan su ne darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kun ga dukkan wannan darajojin, wanda wannan shine aqidan mu Ahlus sunna wal jama'a, mu yan salafiya, ba wanda muke so sama da manzon Allah, ba wanda yake kusa ma da manzon Allah. Shi yasa duk abu ne ce mu bi, mu bi, ya ce bari mu bari. To amma wallahi shi ba Allah ba ne. Kun fahimci wannan abun? Manzon Allah ba Allah ba ne, kuma baya ɗaukan hukuncin Allah, baya ɗaukan sifofin Allah maɗaukakin sarki. Da haka ya ce qul innama ana basharun mithlukum, ni ɗan adam ne irin ku. Wace irin ma'ana kenan? Ɗan adam ne wanda yana cin abinci, yana shan ruwa, yana bacci. Ina fatan fahimta. In fitsari ya kama shi zai yi fitsari. Ina fatan fahimci wannan abin. In aka sare shi da makami zai jini zai zuba kuma zai ji ciwo. In aka ba shi haushi zai ji haushi. In abin farin ciki ya zai farin ciki, yana dariya, yana murmushi. Wannan shine mislukum din. Dan adam ne irinmu, ba wani abu wani mutum ne daban ba. Wani sahabi Annabi ya kira shi, sai zo na makirketa, ina ta makirketa. Yace kai saurara bawan Allah, ki makirketa me kake? Ni fa dan wata mata ne a garin Makka, tana cin tsire, tana cin balangu. Ni ba wani irin abu ne daban ba, ni mutum ne, amma yuha ilayya, ana mun wahayi ne. Bambanci na da ku shine a mutanen an daraja ni da Allah na aiko min saƙo, ni kuma ɗauka isa gare ku. Da haka bambanci, shi annabi ne, manzo ne da Allah ƙara daraja, amma ɗan adam ne. Da haka masu cewa Annabi Muhammad ba mutum ba ne, wallahi wannan sai sun tuba, in ba ka za su zama arna. Duk wanda ya ce Annabi Muhammad ba mutum ba ne, to in yi wasa zai zama arne, domin ya ƙaryata waɗannan ayoyin. Dan ba aya ɗaya ce ta faɗa Ƙur'ani ba. Zamal ladina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima altum wa zalika Allah sisi ne ake inda ke ce Allah ke cewa wa qalu abasharun yahdunana fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah. Anan ma Allah ce wannan Annabi Muhammad bashar ne. Ina fatan fahimta. So duk wanda ya ce Annabi Muhammad ba mutum ba ne, yana karo ne da wannan aya. Ko me ake so a cimma in aka ce Annabi Muhammad ba mutum ba ne? Wace riba ke cikin wannan abun? Ɗahir Bauchi shi fa kowa mita akan wannan abun, wai sun ce Annabi Muhammad mutum ne. To ba mu ka faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Gashi ka haddace ayoyin, ga suna Qur'ani, suratul Arafi, suratul wane, ga san da Allah na cewa ka ce musu inna ma ana basharun walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Duk gashi nan Qur'ani, ga yana a cikin hadisai, inna ma ana basharun an saka matan sauna. Wani sai ce wa annabi ba mutum ba ne. To daga ina? Nuna mana aya da ce annabi ba mutum ba ne, ko ɗaya babu. Amma saboda san zuciya kawai da san a ce mu Ahlus sunna wai muna faɗa ba ma san Annabi Muhammad.
Kai ka ji ƙarya da runtu. Mu wai za a ga ƙaunar manzan Allah. Allah ɗan bida ƙarya kake, ɗan ɗariƙa ƙarya kake, kai ne baka son manzan Allah. Domin Alfazazi yake cewa mene? Ba Alfazazi ba, Alqadiyat, law kana hubbuka sadiqan la aqatahu. Yau da sanka da manzan Allah gaskiya ne, to da biyayya zaka kana masa. Amma suna ga su ba su rige mu, sun cire gemu. Annabi ya bar gemu, amma su suna askewa. To da ni da na bar gemu saboda koyi da manzan Allah, saboda annabi na da gemu, na da gemu. Annabi Musa ya kama gemu dan uwansa da kansa yana ja. Qala ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Ya nuna Annabi Haruna da me kenan? Yana da gemu. Amma su malam bida, ku kalle su, suna barin gemu? Ba sa bari, sai sun tsufa tukub ko sun askin ma ƴan matan za su ce ba sa son su. Ko ba haka ba ne? Ba barazana bace a ce sun yi kyau. Ina fatan fahimta. To da wanda zai bar gemu saboda koyi da manzon Allah, da wanda zai take wandansa har ƙasa, kuna fahimta, da wanda zai ɗage wandansa saboda annabi ya ce a ɗage, ko wandan manzon Allah a ɗage ke, waye mai sun manzon Allah kenan? Da haka a daina wannan runtan cewa wai ana son manzon Allah, wai kuma ba ma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A asalin masu ƙaunar manzon Allah masu ne mu, ga ƙauna a zuci, ga kuma koyi da shi a aikace. Ina fatan fahimta. Da haka ku fahimci wannan abun. Wannan siffar manzon Allah kenan, inna ma ana basharun yuha ilayya. Annabi dan adam, annabi Muhammad dan adam ne, amma ana masa wahayi, kuma ba Allah ba ne. Haka nan mukan jawo hankali. Ɗazu nake ganin wani abu, wai wasu 'yan fim ɗin nan wai sun je sun waƙa, wai suna so su yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce wasu 'yan fim ne, ba ma sai na kira suna ba, shahararru a ciki, wai waƙa suke su, wai su ma suna so suna su mutanen kirki ne. Ba Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya masa kace kace ba? To wai shine suna so suna su ma wasu addini fa, shine an sa rawani, an sa jallabiya, wai ana manzan Allah waƙa, ana ta shirka. Ai manzan Allah jama'a ba a roƙon ka ce ya Rasulullah ka bani kaza, ka zama mushriki. In ka ce manzan Allah ya yi ma kaza, manzan Allah ka sa ni aljanna, manzan Allah ka bani kuɗi, manzan Allah ka raba ni da talauci, ka bani mulki, ka zama arne. Muna ga muku wannan abun ya zauna ƙwarku, saboda ba a roƙon manzan Allah. Allah kaɗai ake roƙa jama'a, ku sani. Alheri kake nema ko kuma kana neman dafa'i ne Allah ya ka bala'i, duka a wajen Allah ake nema. Amma ba ka ba da kiristoci su ma ba zama kafirai ba kenan. Dan me bambancin ka da kirista kenan? Shi kirista yana roƙon annabi Isa, kai kuma ka roƙi annabi Muhammadu, bambancin ku kenan? Ba ku da bambanci. Na fata an fahimci wannan abun. Da haka ba a roƙon Allah, kuma ko waƙa za a yi, yana da kyau a yi waƙa a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kada a sa kalmomi na shirka da wani suke ɗaukan wasu ambiguous abubuwa haka. A fito da kalmomi na yabo da bayani game da manzon Allah sallallahu alaihi, amma ban da shirka, ban da maganganu marasa kyau. Allah samu dace. Allah ce yuha ilayya, ana mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abun bautan ku kwara ɗaya ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, ina fatan fahimta cewa abun bautan ku guda ɗaya ne. To Allah kun ga a nan yana cewa kwara nawa ne? Ɗaya. Allah ba guda uku ba ne. Sannan ballantana masu ake cewa komai Allah ne, masu cewa komai Allah ne, waɗanda duk a gidan 'yan ɗariƙa ake samu. In akwai ɗariƙa ta yi haƙuri, wa'azi muke. A gidan ɗariƙa ake samun wannan lissafin cewa wai Allah ko ina ne. Amma fa kun san ɗariƙan ba irin gama garin nan ba ne fa. Sai ki tara 'yan ɗariƙo guda 100, ba ƙwara biyar a ciki masu irin wannan miyagun aƙidin. Su ma musulmai ne irinki, amma kawai 'yan gargajiya ne su. Amma wanda suke da wannan mummuna aƙida wasu ne ana ce su 'yan faida, 'yan Tijjaniya, 'yan inyasi, su ne suke da wannan aƙida cewa a'a, wai komai ma ka bautawa daidai ne, kuma kowa komai ma Allah ne. A wajen waɗannan masu aƙidar, wannan makirfon ɗin Allah ne shi ma. Wallahi ba wasa ba. Muna makaranta Jama'atu Nasril Islam a lokacin, mun ga wannan, a nan na fara jin wannan abin kaman wasa. Da malamai suna karanta mana, sai muna ganin anya zai a ce wani musulmi ya kalli wani ce shi ma Allah ne? Sai muna ga kaman ba zai yiwu ba. Kawai sai wani ya zo wucewa a keke, sai yake cewa wa ya Allah, ina kaga Allah wa ne? Sai ce ai na wuce shi a ƙasa ya taho yau. Wallahi ba wasa ba. Wai shi da ya zo a keke shi Allah ne, ya wuce Allah wani a ƙasa.
Yana tahowa. Lokacin na ƙira cikinsu wani ana ce da shi Adamu Luga, ya zo ya same na kira, na ɗaga guduma zan buga akan makera, sai ce aka ka bugi Allah. Wannan ba ka gani yanzu ra'ayi aini ne, a ido na a kunne na aka yi wannan abun. Yanzu an ce wannan aƙidar kafirci ce, kuma sai ka ce a wai menene? Kuma abun da ya baka maki, idan ka bauta abin baka yi laifi ba, ballantana ba wai irin yadda Ɗahiru ke cewa wani an sa akwati ne da sunanka ake kiransu, ba haka ba. In ka bauta masa ma ba laifi ba. Da haka za ka yi roƙon wannan, za ka yi kaza, za ka yi ake bauta ga wannan, ba za su taɓa kafarta ka ba. Ina fata fahimci wannan abun. To wannan gaskiya kuskure ne. Allah ƙwara ɗaya ne, kuma sifin shi kaɗai ne, baya halarsa wani ya ɗauki wannan. Da haka Allah ɗaya ne, ba alloli da yawa ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ina jin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi yana bayani cewa ɗan gidan Inyasi, jikansa, jikan Inyasi aka kama shi ‘yan kina ba kun san wannan da aka kama cikin wanda jirgin ƙasar nan aka kama ɗin nan, har da jikan Inyasi a ciki. Duk wannan zaman dajin da aka yi da cin duka da aka yi da yunwa ɗaya na shi yake ci, Inyasin bai zo ya taimake shi ba. Gaskiya Inyasi bai kyauta ba tsakanin da Allah, ɗan jikan lai. Eh, tsakanin da Allah, ɗan jikalle kuma sai a bari ya sha wuya? A ba Inyasi, ai ko dai ba za a kwaci saura ba, ya ma kamata ce duk sauran sun ci albarkacin shi, ko ba haka ba? To amma tun da ba su ci albarkacin shi ba, shi a ɗauke shi mana ɗan magani abin nan. Ka bari sai da aka yi wajen miliyan 100, a ba Inyasi. Ina ba ta fahimci wannan abu. Ha, Allah shi kyauta. To kaga bai iya kai wa nashi taimako ba, ballantana ce a ce shi Allah ne. Ina fata kun fahimci wannan abu. To dan haka jama'a, Allah ƙwara ɗaya ne. Yuha ila innama ilahukum ilahun wahidun, an bautan ku ƙwara ɗaya ne. Ni dai an bauta na ƙwara shine Allah maɗaukakin sarki, wanda ya daidaita sama al'arshi, yana sana dukkan abin da yake faruwa. Wannan shi kaɗai muke bautawa. Allah ce faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda ya zama yana fatan haɗa da Ubangiji, yana fatan samun sakamako mai kyau ranar kiyama. Faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake fata, yake jin tsoron haɗuwa da ubangijinsa saboda laifin da yayi, falyamal amalan saliha, ya gyara ya aiki nagari. Al'amalu salih, ya aiki nagari. Mai al'amalu salih shine aikin da ya cika sharuɗa guda biyu. Duk aikin da ya cika sharuɗa guda biyu shi ake cewa amalu salih. Aikin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi da shi, duk wata ibada da annabi ya zo da ita, sallah, azumi, zakka, ziyara, mutunci, girmama iyaye, ba da haƙoƙin mata, ba da haƙoƙin miji, ina fata an fahimta, haƙoƙin iyalinka da sauransu, wa'annan duka ibada ce manzo Allah zai ta, to amalu salih ne. To amma bai zama amalu salih sai an haɗa da mene? Al-ikhlas. Ya zama sanda aka yi shi Allah kaɗai ake hara da aikin, to wannan ya zama amalu salih. Kun gane? Abinda manzon Allah ya zo da shi kuma aka yi don Allah, to wannan shine aiki amalu salih. Da haka duk wanda ke son gamuwa da Allah lafiya, falyamal amalan salihan, yi aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da Allah a wajen bautar Allah madaukakin sarki, zama Allah kawai ke nufi da bautarsa. Ina fata mun fahimci wannan abu. To a wannan aya ta ƙarshe, kamar ka faɗa jiya, mafi yawan malamai suka ce wala shirk bi ibadati rabbi ahada, ai ma'ana kada ya sa riya a cikin bautarsa, kamar da Imam Mawardi ya ruwaito. Ina fata mun fahimta, aka samu daga gare shi kai cewa wala yushrik bi, kada mutum ya riya a cikin ibadarsa. To in an hana ka riya, aka na maka cewa riya tana kora amalus salih, tana sa mutum kare gama lafiya, to ina kuma ga shirka babba? Domin riya annabi ya kira ta da suna ƙaramar shirka. Kun fahimta? Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake ji maku tsoro ba wai zalunci ba, kidnapping ba, ba Boko Haram ba, ba rashin albashi ba, ba yajin aikin ma'aikata ba. Mafi tsoro sai annabi ce shirkul khafi. Wannan ɓoye shirka ɗin wata ita ce riya. Annabi ya fi ji tsoronta domin ta fi tasiri a cikin rayuwarmu. Ina fatan fahimta, muna fatan Allah tsare mu. Don haka malamai suka kasa riya. Riya suka ce ta kasu gida-gida, ba iri ba mataki ɗaya take ba.
Riya, idan ka fara aiki da riya, kafin ka fara aiki tun farko sanda zaki karatun Qur'anin, dama ba niyya ke neman yarda Allah ba, niyya ke a ce wance akwai zaƙin murya. Tun ma kafin ki fara kika fara wannan mummuna aniyar, to akwai hukuncin shi. Suka ce idan aikin yana da alaƙa da juna da farko da ƙarshen sa, aikin ya lalace. Misali, sallah farkonta na da alaƙa da mene? Da ƙarshenta. Dan ba za ka yi kwata ka ce ka gama ba, in ka zo ka ƙarasa. Kun fahimta? Yau kaman azumi, farkon shi na da alaƙa da mene? Da ƙarshen shi. Kaman aikin hajji, farkon shi na da alaƙa da mene? Da ƙarshen shi. To duk irin wannan aiki idan ka fara shi da riya, kafin ka fara dama da riya ka shirya yin sa, sannan ka zo ka yi shi da riya, wannan aikin ya lalace gaba ɗaya. Allah ba zai ansa ba, ba za ba ka lada ba, sannan ka cancanci a maka mummunar uquba a kansa. Da haka sanda zaki ibada ya zama Allahu akbar ta farko dama kina yi don ki burge ko don ki samu matsayi ko don aiba maki, to wannan aikin Allah ba zai amsa ba, sannan kuma akwai azaba ƙarshen haka ɗin. Aikin hajji, tun da kika biya kuɗi dama don a ce da ke hajiya ne, don ki sa haƙori ke ma a ce a su wance ba dama Alhaji muta hajiya mutanen Allah, mutan Maka da Madina, ko ba haka ba? Haka ke so a faɗa ko? Tab, Allah kiyaye. Eh, ai irin shi ne zaga mutum ya da aikin hajji wani ba ce da ita hajiya ba, ita faɗa. An manta ne ba aka ce abin nan Khadija ta ce sai ta kalli mutum harara, wai me yasa ba ce ta hajiya Khadija ba? Ko kuma Ibrahim ne ya ce, an ce Ibrahim sai ce shi baki zan akwai wanda aka da shi da matar shi ba. Wai matar ta ce wane, ba zan faɗi suna ka ku gano wane, sai ce ke baki san ko uwata ta ce da ni wane ba, wai ya dawo aikin hajji kenan dole a ce Alhaji. To kaga wannan akwai alamun cewa dai akwai abin da aka je yi. To idan tun farko ya ta shiga aiki ta lalata shi, kuna jin wannan? To amma idan zama aikin fa yana da amma bai da farkon shi bai da alaƙar ƙarshen shi, ma'ana zai sai iya samun rarrabuwa, kamar karatun Ƙur'ani, sai yake kanta aya 100 ko 1000 Ƙur'ani, kamar sadaka, kana ba da sadaka, kana ban sadaka, ko zakka, kana raban zakka. Ina fata an fahimci wannan abun. To kun ga wannan farkon shi bai da aka ƙarshe. Yanzu in ka kanta aya, ka nufin kanta aya 10 ne, sai kanta aya 2 ka rufe, za ka samu ladanka kuma yayi. Za ka ba da kyan sadaka ne ga mutum 100, sai ka ba da mutum 50 ka tsaya, ko mutum biyu ma yayi. Abinda to shi da ka ce riyar, idan irin wannan ta faru ga mutum, sai ya zama da farko aniyar shi ne dama bari ya burge mutane ko ya ba mutane haushi. Aka ce idan daga baya tsoron Allah shiga zuciyar shi, sai ya tuna cewa kai shi fa musulmi ne, bai kamata ya riya ba, sai ya ji tsoron Allah, sai ya dakatar da riyar, sai koma yanzu rabon kuɗin da yake don Allah yake yi. To yanzu wannan da tsoron Allah ya zo ƙarshen sa, za a ba shi lada, za a ba shi sakamako. Farkon da ya fara da riya kuma fa shi babu lada, sai ya tuba akan wannan abin. Kun gane? Karatun Qur'an da kika fara da riya, kika tuna tsoron Allah kika gyara, to a nan wajen aka ce sai a wannan ƙarshen sai a baki lada, farkon kuma babu lada, saboda ba su da alaƙa da ƙarshe. Allah ta kuna fahimta wannan lamarin. Don haka ki ringa tuna Allah, ko da kin fara da dai kake ce ake shikenan ke ai an fara da shikenan an karasa da haka. Sannan akwai wani ƙarin bayan da manta ba muku a wancan ba. Hatta sallah idan kika fara yau, akwai wani nau'i wanda ke shi kuma kai ba kin fara da riya ba ne, kamar wancan din sallah da aikin hajji da sauransu, kin fara da ikhlasi sosai dan Allah kika fara. Ko shi wannan wanda ke da rabon juna din, karatun Qur'anin ki dan Allah kika fara, sadaka ki dan Allah kika fara, amma kina cikin yi fa wannan mugun shine shaɗan ko sai ya zo sai rabka sai ga saƙalo makiriya ka kina karatun ki wannazi'ati gharqa wannashitati, kina sai kiga wasu zauna ce sai ya ce miki ka kalli gaban ki ba ka suna jin karatun ki ba akwai abin nan, sai fara karanta maki kiriyar. Amma tun farko da ke fara dan wa kika fara? Dan Allah kika fara. Amma yanzu ya zo yana so mene?
Ya saƙala maki riya. Kun fahimta? Kin fara sallaki tsakaninki da Allah, sai kuma sai yana ce maki, ba kya ganin ana jin daɗin sallaki? So ana ce kin iya sallah fa bana kaza kaza. Kin ga yana so ya sa maki mene? To sai ki fara jin daɗi, kuma kina so ki kina dan fara burge mutanen kuma. To anan malamai suka ce ɗan biyu ne, ko dai ya zama ki biyo riyar, daga lokacin da shaidan ya sa maki riyar sai ki saki jiki ki ta kina burburge mutanen, amma tun farko dan Allah kika fara, riyar ta shigo a tsakiya ne, kuma sai kike biye mata aka tafi, aka ce wannan ibada ta tashi ake bata. Kun banci wani abun ko? Eh, to amma da ya sa maki riyar kika fara, sai kuma kina yana turowa kina turewa, ana ta faɗa, yana so sa maki riya dan kama ki kaɗan, sai ki dan tuna Allah, ki dan ja ki ja. To aka ce wannan ana fatan Allah zai yafe maki, ba zai kama ki da shi ba. Ko kuma ya fara, kin fara amsar riyar, daga ba sai kika ƙwace, baki ƙara sake akan haka ba, tunda da farko dan Allah kika fara, amma dai ta dan shigo kin tunkuɗe ta, da ƙarshe kuma ki ƙara da ikhlasi, to Allah ana sa dai zai anshi mun nan aiki naki din. Jama'a, fatan kun fahimci wannan kasan ko? To Allah sa mu dace, Allah ka tsare mu daga dukkan nau'in riya. Sannan jama'a, akwai wasu abubuwa da suke kuma su mana za ku yi tambaya. Sai kika wani aiki alheri, sai aka zo ana yaba maki, ce kai wancan wallahi Allah maki albarka, cikin dare jiya naji kina ta karatu alqur'ani, kina ta sallah. Kun fahimta? Sai kika ji daɗin wannan kalma ɗin. Wannan riya ne ko ba riya ba ne? Eh, me yasa to? In aka mene? In aka yabi ɗan adam yana jin daɗi, aka kushe shi kuma zai ji ba daɗi. To wannan ta ce tana ganin babu laifi, ina fatan fahimta. To akwai gyara. Idan ya zama ke ɗin kikan ga da aka zo ana yaba maki ɗin, kun fahimta, ko kuma kin gama aikin dan Allah, amma sai kika zo kina expose, kina so a ji, kin gare ta shigo. To shi wannan abin da kika na ƙwarin bayyanar da aikin naki, aka zo ana bayyana kina jari, to wannan riyar laifinta ita ma riya ce. Shi wancan aiki kin gama shi, amma zanubin zai iya cinye miki wancan ladan aikin da kika yi. Amma baki nemi a yaba ba, mutane suka yaba, kuma da za su fasa yaba ba ki ji haushi ba. Ina fatan fada da aka yaba kuma kika ji daɗi, wannan ba riya ba ne. Kun mu abun? An yaba kin ji daɗi, wannan ba riya ba ne, in ba ke riƙe nemi aka yaba maki ɗin ba. Dan an taɓa samun wani sahabi, Rasulullahi yake ce, amma manzon Allah, idan mutum ya aiki na gari sai aka zo ana yaba masa, kuma da aka yaba masa ya ji daɗi, me hukuncin sa? Annabi ce wannan ba riya ba ne, hasali bushara ce Allah ke bai cewa Allah yana son shi. Shine kana aiki alheri baka dan mutane ba, ba kuma so kake sai sun ji sun sani ba, sai aka sani, sai aka zo ana yaba maka, to wannan sai ka ji daɗi, ɗabi'a ce ɗan adam. Wannan kuma ba wani abu ne ba face ma bushara cewa kai mutumin kirki ne, Allah ya gamsu da aikinka. Ina fatan fahimta. Amma iyaki ki je ki aiki tsakaninki da Allah, ki zo kina ga mutane. Ina fatan fahimta. A tambaye ki wance kaza, ke ce ai da ke jina sallar nan yau shekara ta 5 ban taɓa fashin qiyamul layli ba. Kin ga kin zo, to kin ga wato ayyaban ma ya kamata a yafi haka ne ko? Tunda ita rana ɗaya ta ji, yanzu ke kina ga mata ke dan na rana ɗaya ma kawai kin zo kin da ma kin sanar sauran shekarun ai da ba haka ba. Ina fatan kun fahimta. Iyaki kin faɗa ramin shedan kenan. Allah sa kun fahimci abu. Don haka yabawa akan aikin alheri ba laifi ba ne, kuma in ka ji daɗi ba laifi ba ne, sai dai in ka bi abin ya zama da kuma ka je kana tallata wannan abu daban. Sannan akwai wata matsala da bai kamata mu ce ba shi ma, wanda shedan yana yaudarar mutane a kanta, shine mene? Idan kika tashi ake alheri sai shedan ce to ai wannan riye ne. Kun gane? Wannan ai riye ne ma, ba dan Allah ba ne, za a ce ba dan Allah kika yi ba. Ko ke kin gaje cewa wannan zai zama riya, ko kuma kin ga tunan cewa za a ce ba dan Allah kika yi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Shedan na zuwa mutane haka ko?
To ya mutum zai tsinci kanshi a wannan halin? Malamai suka ce idan mutum ya tsinci kanshi a wannan halin, kada ya biye wa shedan, ya ci gaba da abin, ko da yana jin riya ɗin ne, ko da yana tancewa za a ce ba dan Allah ba. Malamai suka ce ahir ya saurari shedan ya je wannan aiki din, domin kina yin wannan kin faɗa sharrin da ya fi na riya ɗin. Kamar da Ibn Taymiyya ke faɗa kin Majmu'ul Fatawa cewa bayyanar da aiki ko dariya ne ya fi alkhairi fiye da ɓoye aiki ɗin. Ka fasa yi. Fudailu bin Iyad wani malami ne cikin tabi'a mutanen kirki, ina fata yake cewa daga cikin riya shine ka fasa yin aikin Allah saboda tsoron riya ɗin. Kun gane abin da yake nufi? Ka ƙi yin aikin da yake na bauta Allah wai dan kana tsoron kada ya zama riya kake yi, ya ce shi ma wannan riya ne. Kun gane? Gara ka yi ɗin sai ka nemi gyara wajen Ubangiji da nemi taimakon Allah, sai ga Allah ya wanke maka wannan aiki naka ɗin. Sannan wajen bayyanar da aiki akwai bayyanar da addinin musulunci, ina fatan fahimta. Amma wajen ƙin yi shi kuma fa akwai naƙasa addinin musulunci, bai halatta ki ba. Shi sa munafakai suka zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga manzon Allah ya amshi abin da yake nasu a bayyane, tare da an san fare suke yi, to amma sun fi alkhairi fiye da mene waɗanda ba ma su shiga ɗin ba. Ina fata duk da munafikai suna cutar da addinin musulunci, amma kun lura sun fi sauƙi akan kafirai suka ki shiga addinin musulunci ma gaba ɗaya. Allah samu dace. Wannan a gurguje abin da muka faɗa kenan, muka so faɗa kenan game da abin da ya shafi sharhin wannan ayu da kuma abin da ya shafi riya. Sai dai kullum ina kaina wa'azi da nasiha, mu yi ƙoƙari mu kiyaye aiki mai zama dan Allah kaɗai muke yi. Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Sai abu ɗaya da za mu cike da shi shine cewa ita wannan sura yana da kyau duk ranar Juma'a mutum ya ringa karanta ta. Ita wannan sura ba yana da kyau ranar Juma'a mutum ya ringa karanta ta, a wannan mako zai ringa samun haske, ko dai da sassafe ko kuma da rana ko bayan la'asar, sanda ka samu dama sai karanta, saboda hadisan da aka samu a wasu mawqufai, wasu marfu'ai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya karanta ranar Juma'a Allah zai haskaka masa. Akwai malaman suke ganin hadisan da'ifai ne, amma magana mafi rinjaye cewa hadisai ne wanda suke sahihai, kamar da Malam Nasiruddin Albani ya sahaha su a cikin littafinsa Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manaris Sabil da Silsila Ahadith Sahiha da kuma littafinsa wannan Sahih Jami' Sagir da sauran malaman suka inganta wannan hadisi. Zaka muke ƙarfafa muku cewa ku ringa kanta Suratul Kahfi ranar Juma'a din. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma daga cikin alfan da ke samun kina kanta ta ranar Juma'a duk mako, to zai zauna kin saba haki haddace, ya zama wani guziri gare ki ranar kiyama. Sai zama ko kin mutu sun da dujal zai zo, kina da kafa a bakin ki dama. In kuma ya same ki kina raye, dama tana baki ki karanta masa, zai gude baki waje. Allah samu dace. To za mu shiga sabuwar sura insha Allah ta'ala. Sura ta gaba ita ce Suratul Maryam alaiha salatu wassalam. Wato Suratul Maryam sura guda ɗaya da ke bayani game da aka sa mata sunan ƴa mace. Ina fatan fahimta. Ita ce sura ƙwara ɗaya da aka sa sunan ƴa mace a cikin abin nan, a cikin Ƙur'ani. An fahimci wani abin, amma mazaje da yawa an sa masa suna, kamar Suratu Hud, kamar Suratu Yunus, kamar Suratu Yusuf, Suratu Ibrahim, sai wa kuma? Ban ji ba. Sunan Luqman, Suratu Nuh, Suratu Muhammad, sai wa? Akwai Suratu Dawud kuma ba kuma faɗa ba. Yawwa, akwai Suratu Dawud, ita ce Suratu Sad wal Qur'ani dhikr. Ina fatan fahimta. To akwai sura kuma da ta haɗa ne gaba ɗaya family ta kira shi Suratu Alu Imran. Ina fatan fahimta. Na'am? Eh, suratu Nisa'i. Wato wannan kaga ta game ne Suratul Nisa'i, suran mata gaba ɗaya. Abin sa muka faɗa haka shine wasu akan sa masu wani emotion abubuwa ka cewa kaman wai ana kyaran mata, ana ware mata. Mata suna da kima a musulunci, kimar da tafi dacewa da su. Wallahi Ba wani addini, ba wata al'umma da ta martaba mata irin addinin Musulunci. Ki daina yadda da wani surutun da ake maki cewa addinin Musulunci ya danna mata, a ba mata su tashi su kwato 'yancinsu, har da wai saboda Yahudanci, har da wata rana, ya sunanta ma, Women Day, wai akwai ranar mata. In ka je ka samu abin da ake faɗa a ranar, mai ake cewa? Su tashi su kwato 'yancinsu, su shiga fagen siyasa a fafata da su. Don haka sai ki ga mata tana ina, ana filfilo da ita a titi, PDP, tana mimika hannu haka. Tsakanin da Allah ka kalle ta, ko ki abin bai mata. Da Allah suna kamfe ɗin ku ɗan ɗauko bidiyon ku kalla, in ki koma gida sai ki kalli wannan mace ce kuwa? Kun fahimta? Mace ƴar gata ce a Musulunci, ƴar gata ce a Musulunci. In ka ga mace bata samu gata ba ko, to matsala biyu aka samu: ko ta samu iyaye waɗanda marasa kula, ko ƴan uwa marasa kula, ko kuma miji wanda yake mara kulawa. Shi ne aka samu matsala. Amma duk inda mace ta samu ta sa'a, uwa, uba da ƴan uwa da mai gida mutanen kirki suka san addini, suna so ɗabaka addini, za ka samu wannan ƴar gata ce. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Sai ta fi wacce mai yawon a gari. To da haka abin da ake cewa wai an ce suran maza, matan ma suna da shi. Ga sotin Maryam, kun fahimta? Sannan ga sotu wane? Sotin Nisa'i, an kira mata gaba da. Ina sotin rijali? Eh, mu maza sai mu tawaye kenan ko? Sai mu ce ba sotin rijali. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan sura ta gaci sura da aka kira sunan mace kasu guda, aka ce suratu Maryam alaihi salam, wato sura tana na Maryam, amincin Allah ya tabbata gare ta, kamar da za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimta. Sannan surar akan ce da ita wani suna suratul Mawahib. Suratul Mawahib, wato sura ta kyauta da baiwa, saboda abin da ta kunsa na kyaututtuka da Allah da alkhairi yau wasu mutane, kamar Maryam ɗin, Zakariya, Yahaya, Ibrahim, Musa da wane ne, wanda za mu zo mu karanta gobe in Allah kai mu. Za mu tashi akan farkon wannan sura in Allah yarda. A yi haƙuri, duk abin ya kare akan sharhi ne da wasu bayanai. Abin da faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomanmu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.